Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 98. Yana katse kiran Ami yewa Ummi, yana katse kiran yewa Ummi bayanin cikin gamsuwa ta ce, "Eh, hakan yayi, amma in Amina da Khadija sun zo in sun zo su je da Junaina, ni sai bayan suna sai in je ko?" Cikin gamsuwa ce, "Eh, amma bayan suna da kwana ɗaya zaki je, in an yi suna kamar yau sai gobe ki je ko?" "Eh, hakan ma yayi," tace cikin jin daɗi. Shi kuwa Aboy ya juya ya kalli Dadde ya mata bayani sosai, ta shiga cikin farin ciki. A take ta miƙe ta nufi ɗakinta, nan ta gaya wa Khadija ta fara shiri, addanta ta haihu. A masarautar Joda kuwa gaba ɗaya a daren labarin haihuwar Shatu ya karaɗa ko ina lungu da saƙo na masarautar. Riskar wannan labarin a kunnuwan magauta ya masifar tada musu hankali. Hajiya Mama kuwa a dare cikin masifar tashi hankali ta wuce gidan bokanta. Tana shiga ta ce, Me yasa ne wai ku bokaye babu wasu maƙaryata a duniya a sama da ku? Ya muka da kai da sheɗanun makarantanka maƙaryata? Shin ba cewa suka yi ran da aka haifi yarinyar a wurin yanke cibiya za su kashe min ita ba?" Cikin wani irin masifaffen razana ta daka tsalle ta yi baya saboda wani irin razanannen tsawa da bokan ya daka mata da ƙarfi. Cikin ɗago amo ya ce, "Ke tafi daga nan, ke tafi daga can, wa ya isa ya cutar da wanda Allah ya tsare? Dama ni na gaya miki babu abin da zai samu cikin nan sai alkhairi, amma da yake ke tinkiya ce ki dahuma, kika zo kina mini ihu akai. In za ki iya cutar da ita, ke ki je ki gwada mana." Cikin tashin hankalin gano ta yi asarar kuɗaɗenta a banza, ta juya ta fita tana cewa, "Tabbas sai na kashe 'yar nan, babu shakka ba za ta rayu ba." Shi dai boka tsaki ya ja, ita kuma ta juyo ta dawo hankali a masifar tashi. Shi kuwa Shek yana gama magana da Baffa, DSS ɗinsu ya kira. Cikin hikima da iya sarrafa harshe ya ce, "Sa, na ga wasu yaran da aka yi nasarar kama su da laifin kidnapping ko?" Jim kaɗan ya yi tare da cewa, "Eh, yaran Fulani masu kiwo ko?" Da sauri ya ce, "Eh, su waɗannan waɗanda aka sa suka amsa laifin da ba nasu ba ne akan dole." Da sauri ya ce, "A'a, kamar yaya laifin da ba nasu ba?" Cikin natsuwa ya gyara zaman shi, kana ya mishi duk bayanin da Suleiman ya mishi ɗazu, cike da alhini irin yanayin nan na ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Augan nashi ya ce, "Kai malam, ni ban san da zancen nan ba, kawai na san kotu ta ba da beli, babu batun a nemo wasu a ba su laifin da ba nasu ba." Da sauri Shek ya ce, "Ni na san baka sani ba, don na yarda da adalcin ka. Yanzu mai abin akan lamarin yaran nan?" Cikin takaicin yadda wasu jami'an tsaron ƙasar nan suka zama azzalumai ya ce, "Dole za mu kai zancen kotu a yi bayani a gaban alkali, a kawo Suleiman ya ba da shaida da kuma sauran mazauna makargamar." Cikin wani irin jin daɗin sanin muddin magana ta je kotu komai zai iya daidai daidai ya ce, "To, ka taimaka musu a maida kes ɗin yaran zuwa kotu." Cikin natsuwa ce, "To, ba matsala." Suna gama magana kuwa ya fara bincikan Imran a fara ya fara bincikan lamarin. A lokacin ya tura ma wani alkali rahoton. Shi kuwa Sheik a hankali ya miƙe ya nufi ɗakin Shatu. Tuni ta wani baccin gajiya, Ummi na kwance gefenta. A hankali ya ce, "Ummi, ba ku yi bacci ba ko?" Gyara kwanciyarta ta yi tare da cewa, "To, ita dai mai jego ta yi, sai ni da ƙawar tawa ne muke hira." Murmushi ya yi kana ya matso miƙa mashi ‘yar ta yi. Amsa ya zauna a bakin gadon gefen Aisha. Addu'o'i ya fara yi yana tofa mata. Kana a hankali ya kalli Shatu da ta buɗe ido a hankali tana kallon su. Fuskar yarinya ya kalla yadda take ta wawure wawuren hannunta. Cikin natsuwa ya ce, "Ummi, yunwa ne fa ya hana ta bacci." Ya ƙare magana yana kallon Shatu. Ita kuwa Ummi da sauri ta ce, "Yauwa, tunda ta tashi ta bata maman ta tsotsa mu gani." Kai ya gyaɗa kana ya sa hannun shi ya kamo na Shatun ta tashi zaune. Ɗaura mata ‘yar yayi bisa cinyarta. Kana ya ce, "Ba ta balon ɗin ta sha." Cikin ɗan yamutsa fuska ta ce, "Daga yanzu."
Tun yanzu? Da sauri ce, "Eh." Ya ƙare magana yana tattaro rigarta ya yi sama da shi tare da ɗan ɗago kan baby ya saita bakinta da nipple ɗin ya manna mata. Ai kuwa da ƙarfinta ta damƙi nipple ɗin. Wani irin zillo Shatu ta yi tare da yarfa hannunta cikin sakin yar ƙara ta ce, "Wayyo Allah na, ya Shek, zafi." Da sauri ya saki dariyar mugunta, haka ma Ummi dariyar suke mata. Ita kuwa cikin kunya ta ɗan sunkuyo tana kallon yadda yar take ta zuƙar nonon da duk da har yanzu bai tsatsafo da ruwa ba. Haka nan ta ji wani irin son yarinyar yana shigarta. Tsawon minti 5 tana tsotsar bakin nipple ɗinta wanda sai da ya yi ja ya yi tsami. A hankali ta ce, "Zafi wallahi, za ta cinye min nipple." Murmushi ya yi tare da lakaci hancinta, kana ya janye kan yarinyar ya kwantar da ita. Aikuwa gajiya da tsotson ya sa ta yi bacci. Ita kuma Shatu mai da breast ɗinta ta cikin riga ta yi, kana ta koma ta kwanta. Sunkuyowa ta yayi kansu ya yi musu addu'a, kana ya juya ya fita yana cewa Ummi, "Sai da safe, Allah ya bamu alkhairi." Ta ce, "Amin." Ya ce yana fita. Yana komawa ɗaki shi ya yi shirin bacci, kana ya kira Harun da Ibrahima suka yi hira sosai cikin farin ciki. Daga nan ya kwanta. Washe gari da safe Gimbiya Sa'adatu ce zaune a falon Shatu. A hankali ta fito rungume da yar a hannunta, sun yi kyau sosai cikin shigar tasu. Especially bebin da aka shirya ta cikin wasu kayan sanyi masu taushi, red color and white, masu masifar kyau da taushi. Ta yi lub a ciki. A hankali ta kalli Shatu da ke miko mata yar, amsa ta yi tare da cewa, "Masha Allah, yarinyar nan kyakkyawa, sai dai Allah ya sa kada ta gaji rashin kunyar uwarta da ubanta." Shek da ke shigowa ne ya ce, "Ai kuwa za ta gada, don kyan ɗan ya gaji iyayensa." Cikin watsa mashi harara ta ce, "Kai, matarka ta haihu ga ka girmama, ba za ka bar yi wa manya rashin kunya ba ne ai wai?" Da sauri ta juya ta kalli Shatu da ke cewa, "To ai ke ma baki bar rashin kunyar ba bare mu." Cikin takaici ta ce, "To uwar fitsara, ke ki ji da jegon ma mana tukun." Murmushi ta tare da sa hannunta ta amshi bebin da take miko mata tare da cewa, "Allah ya raya." Karo na farko a rayuwar Shek da ya ji Gimbiya Sa'adatu ta yi mashi addu'a ko magana mai kyau. Cikin jin daɗi ya ce, "Amin, na gode." Tsaki ta ja tare da watsa musu harara ta fita. Murmushi ya yi mai sauti, kana ya iso gare ta ya rungume ta ita da bebin, cikin raɗa ya ce, "Ana uhubbuk ya habibi da'iman." Murmushi ta yi don bata gane da ita yake ba, a zatonta da yar tasu yake yi. Shi kuwa ganin bata gane ba ne sai ya share tare da cewa, "Ɗazu na zo kuna bacci." Kai ta gyaɗa tare da cewa, "Ummi ta gaya min." Da sauri ya janye jikinsa gare ta jin muryar Momi, maman Imran, wacce ita ce matar abbansa ta uku. A daƙile ya amsa sallama tata, sai ya kuma saki fuskarsa ganin har da abban shi da cingam ɗinsa, amaryarsa kenan. Bayan sun zauna ne Shatu ta miƙa musu ‘yar ɗaya bayan ɗaya. Cikin murmushi Momi ta ce, "Masha Allah, tana kama da kakarta." Amaryar abban ta miƙawa amsa ta yi tare da cewa, "Kyakkyawar bebi, Allah ya raya amaryar Habibullah." Da sauri Abba ya ce, "Uwar gida dai, ai ke ce amarya kam." Kauda fuska Shek ya yi kamar baya wurin. Haka dai suka yi musu barka suka nufi suka tafi. Haka kuma mata da maza, bayi da mahidimta ke ta yi wa Sheik barka a duk sadda ya gilma cikin masarautar. Rafi'a kuwa ta zo, wanda zuwanta ya sa Shatu ƙara sakewa sosai. Gashi Khadija ta ce mata gobe za su zo da sassafe don jirgin dare za su biyo, da yau ma za su iso. Da yau ma za su iso ta. Alhamdulillahi kuma bayan sallar isha'i suka iso. Salmani ne ya ɗauke su ya kai su rugar Bani, shi ma zai kwana a can, sai da safe zai taho da su. A masarautar Joɗa kuwa abun mamaki, kowa ya zo barka ya ga bebi, amma banda Hajiya Mama. Mami matar Afan kuwa kusan nan part ɗin Shatu ta wuni don suna masifar ɗasawa. Washe gari da safe Anti Amina ƙanwar Dadde da Khadija ƙanwar Shatu da Inna Amarya da Junaina suka shirya zuwa masarautar Joda, inda Ummi ta haɗa wa Shatu man shanu, ƙwan zabi, yajin daddawa da na barkono da zuma da madarar shanu, kowanne mai yawa suka taho mata da shi. Ƙarfe 9:30 daidai Salmanu ya yi fakin a asalin babban gate ɗin masarautar Joda. A hankali ya juya ya kalli Khadija da ke gefen sai ya ce, "Kira ta ki gaya mata kun iso, a turo masu shiga da ku." To, ta ce, kana ta kira Shatun. Tana ɗaga ta ce, "Assalamu alaikum yar uwa."
Rabin jiki, "Kun iso ne?" Da sauri ta ce, "Eh, mun iso, muna babban gate, ki turo a zo a shigo da mu, na ga masu jajayen rigunan nan sai kallon mu suke ta yi." Da sauri ta ce, "To ba matsala, bari yanzu Jamil ko Jalal zai zo." Tana faɗin haka ta katse kiran, tana rungume da bebin ta nufo falon. Tana fitowa ta hango su kan can bisa dining table suna yin breakfast har da yayi Jafar. Da sauri Ummi ta nufi inda take tare da cewa, "Ya dai Shatu, kina son wani abu ne?" Gyara rikon da ta yi wa bebin ta tare da cewa, "Eh Ummi, dama su Junaina ne suka zo, suna can babban gate, to ina so a shigo da su ne." Da sauri Ummi ta ce, "To." Kana ta juya tana kwalawa Sara da ke kicin kira. Da sauri ta fito tare da cewa, "Na'am." Cikin kula ta ce, "Yauwa, don Allah ki je can bakin babban gate ki taho ki shigo da baki." Da sauri ta ce, "To." Kana ta fita. Tana isa ta ce su shigo da motar. Har Salmanu ya ce a'a, sai kuma ya ce to, sai sabida tuno akwai kaya. A hankali ta gaba, motar na binta a baya, suna kutsa hancin motar cikin masarautar Joda. Junaina ta sauke wani irin masifaffen ajiyar zuciya, kamar dai irin ka daɗe kana neman abu baka samu ba ka samu. Wani irin daɗi take ji na musamman yana ratsa mata jiki da zuciya. Haka nan ta ji tsigar jikinta yana tashi tsaye. Har bakin part ɗinsu suka yi parking, a hankali suka fito. Shi kuwa Salmanu kayan nasu ya fitar ya ajiye bisa barandar da ke bakin ƙofar falon tare da cewa, "To ni zan juya, in kin shiga Khadija ki mata barka." Da sauri Khadija ta ce, "To." Kana ta sunkuya ta ɗauki jarkar man shanu, Junaina kuma galan ɗin zuma, da ita kuwa Sara ta ɗauki ƙwaryan ƙwayayen. Ina amarya kuwa jarkan madarar shanun Sara ce a gaba, Junaina na biye da ita a baya, sauran na biye da su. A can cikin falon kuwa daidai lokacin Sheikh ya fito falon, gefen Shatu ya zauna. Jalal kuwa tsaye yake gefen su yana kallon bebin da ke hannun Sheikh. Su Jamil Afan ya Jafar kuwa suna dining area. Hakan nan suka ji zukatansu na harbawa da ƙarfi da ƙarfi. A hankali Sara ta buɗe ƙofar tare da tura kai tana mai sallama. A hankali Junaina ta sako ƙafarta cikin falon tare da buɗe muryar ta sama ta ce, "Assalamu alaikum Adda Shatu." Wani irin ratsa aman sautin muryar ta kunnuwan su Jalal, Jamil, Jafar, Sheikh suka yi tare da juyowa da sauri suka fuskanci bakin ƙofar ɗakin. Daidai lokacin Junaina ta shigo cikin falon cike da mamaki. Sheikh Jabir, ya Jafar, Jamil suka zuba mata ido tare da haɗa baki wurin cewa, "Wa alaiki salam." Shatu kuwa da sauri ta miƙe tsaye tare da nufo su cikin farin ciki take cewa, "Oyoyo Allah sarki mai jinnu." Da gudu Junaina ta ƙarasa inda take, rungume juna suka yi suna dariya. Da sauri Shatu ta ɗan ɗago kanta ta kalli Khadija da cewa, "Wato ma Junaina kawai kika gani ko Adda Shatu shekara 2 baki ganni ba ko ki kula ni." Da sauri ta saki Junaina ta rungume Khadija tana dariya tare da cewa, "O Dija ƙorafi." Ita kuwa Junaina dariya ta tare da cewa, "O sa'ad da Dija kishi ake yi da ni." Cike da mamaki da kuma farin cikin ganin Junaina, Ummi ta kalli Anti Amina da Inna Amarya tare da cewa, "Lalako jabbama jabbama Mompoy." Da sauri Shatu ta ture Dija cikin tarin so ta rungume Anti Amina da Inna Amarya tare da cewa, "Anti Amina, Inna Amarya, barkan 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 ku da zuwa." Da sauri suka ɗan jiyo jin Shek yana cewa, "Sannun ku da zuwa." Cike da kunyar surukuta suka ce, "Yauwa." Kana suka bi bayan Ummi da ke cewa, "Ku iso mu shiga ciki." "To," suka ce, kana suka bi bayanta. Ita ma Shatu ta bi bayan su, Sara kuma ta kwashi kayan duk ta kai su kicin. Ita kuwa Junaina jin muryar Shek ne ya sa ta juyo da sauri, ganin shi riƙe da jaririyar ne ya sa ta juyo da sassarfa ta nufi inda yake tare da cewa, "Hamma Jabir." Ta yi magana tana zuba wa Jalal da Jamil ido da alamun so take ta ga wanda zai amsa a cikin su ta gane waye shi. Cikin sauke mata wata irin nauyin ajiyar zuciya ce, "Na'am Junaina." Da sauri ta ƙaraso inda yake, tana isa ta ɗan sunkuyo tana kallon beban. Murmushi mai yalwa ta tare da cewa, "Ina kwana Hamma?" Yana mai kallon yatsun hannunta da ta miƙo mishi alamun ya bata bebin ya ce, "Lafiya lau alhamdulillah Junaina, ya baffa?" Da sauri ta ce, "Yana lafiya, ya ce in gaida ku duka har da yaya Jafar, yaya Jalal da yaya Jamil." Da sauri ta ɗan juyo jin Affan na cewa, "Banda ni kenan?" Kai ta jujjuya tare da cewa, "A'a, har da kai mana." Sai kuma ta juyo tana kallon Sheikh tare da yin ƙasa da murya ta ce, "Hamma Jabir, me sunan shi?" Murmushi ya tare da yin ƙasa da murya kamar yadda ta mishi Affan. Cikin gyaɗa kai ta ƙara matsowa zama ta yi gaban shi tare da miƙa sawunta cikin zaƙuwa ta ce, "Hamma Jabir, ba ni ita mana."
Da sauri ya ce, "Junaina, za ki iya kuwa? Ina fa tsoron kada ki kada ita." Da sauri ta ce, "Zan iya mana." To, ya ce, kana ya sunkuyo ya ɗaura mata 'yar bisa cinyarta. Ya sa hannun shi ya tallabe kan beban. A hankali Jalal ya yi wani irin rintsa idon shi da ƙarfi. Jamilu kuwa cikin sanyi ya taso ya taho kusa da ita. Matsawar da ya yi ne ya sa ya Jafar hangota. Miƙewa ya da sauri ya nufo tsakiyar falon. Ido suka zuba mishi ganin yadda ya zo ya tsuguna gaban Junaina da beban da Shek ɗin. Da sauri Junaina ta ɗago kanta ta kalle cikin zuba mishi ido cikin ido ta ce, "Ina kwana?" Shiru ya bai amsa ba, sai hannun shi da ya sa kan sawunta yatsun kafarta ya ɗan kama tare da rumtse idanun shi. Da sauri ta kuma cewa, "Ina kwana?" Shiru bai amsa ba, sai kuma ga hawaye na zuban mashi. Haka ne yasa ta juyo da sauri ta kalli Shek cikin rauni, ido cike da hawaye ta ce, "Amma Jabir baya magana ne? Me yasa yake kuka?" Ta ƙarshe magana hawaye na zubo mata. Da sauri Jalal ya tsuguna gabanta. Gabas tabas ta tuno mishi abu da yawa kan mamin su saboda masifar kamar da suke yi. Hakanan ya ji son yarinya yana ratsa dukkan sassan jikin shi gaba ɗaya, so irin na 'yan uwantaka, so irin na wa da ƙanwa. Cike da mamaki Shek yake kallon Jalal da ya sa tafin hannun shi yana shafe mata hawayenta, wanda ita kuma haka ya ƙara tunzura zubowar hawayen nata. Cikin rawan murya ta ce, "Hamma Jabir, me yasa yake kuka?" Cikin wani irin yanayi Jamil ya tsuguna shi ma ya zama sun zagaye ta sun sa ta a tsakiya. Shi ko Shek a hankali ya sa hannun shi bisa kanta, cikin rauni ya ce, "Ni ma ban sani ba Junaina, watakil yana tsoron kada ki kada bebi ne, ko kuma muryar ki ce ta yi iri ɗaya da ta muryar maman shi." Cikin shashshekan kukan da haka nan ta ji ya kubce mata, tausayin mutumin ya rufe ta, cikin rauni ta ce, "A'a, ba zan kada ita ba. Ummina na ta koya mini yadda ake riƙe yara. Ai lokacin da muka je gidan Aboy da yarinyar maman Idris, to ina maman nashi?" Sai kuma ta ɗan muskuta ta gyara zamanta tare da gyara rukun yarinya. Cikin sanyi Jamil ya ce, "Maman shi bata nan." Cikin zub da hawaye ta ce, "Ina take?" Ta yi maganar da alamun tausayawa. Shek ne ya ɗan sunkuya kalli ƙwayar idanunta, a hankali ya ce, "Mugayen magauta sun sabota rayuwarta, sun taɓar da ita." Kanta ta jingina jikin Jalal da ke gefenta, cikin sanyi da rauni ta ce, "Ayya, Allah ya isan mata, Allah zai saka mata, zai saka mana." Sai ta kuma kalli yayi Jafar ɗin da tsananin kamanninta da momin su ne da kamar murya ya sa shi zub da hawaye. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, za mu yi ta mata addu'a. Kuna kuma ummina za ta zama mamanku. Kuna so ko?" Da sauri Shek ya kiɗa mata kai ganin yadda ta ƙarshe maganar da zuba musu ido. A fan kuwa gefen Shek ya zauna yana mai kallon su cike da al'ajamin yanayin da suke ciki, especially Jalal da ba kula yara yake yi ba. Ummi kuwa a can cikin ɗakin Shatu ta yi wasu Anti Amina iso. Bayan sun zauna ne Sara da ta kai kaya kicin ta kawo musu ruwan sha. Kana ta fito ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Ummi na biye da ita a baya. A falon ta tsaya tare da zuba ikon Allah ido. Muryar Junaina da ke iri ɗaya sak da muryar da ba za su taɓa mancewa da ita ba a duniya. Ita ko Junaina a hankali ta kalli Ummi da ta iso gabansu tare da kallon yadda suke, a hankali ta ce, "Autar mami, kawo diyar taki in kai wasu inna amarya ita." Da sauri ta ce, "To." Ta ƙare zancen tana miƙa mata 'yar. Jalal kuwa ido ya zuba wa Ummi, Shek kuwa ya juya kan shi yayi yana kallonta yana nazartar kalmarta. Ita ma ta ga kamar kenan ya faɗi a ransa. A fili kuwa murmushi suka ga Jafar yayi tare da miƙewa tsaye, murya can ƙasa ya ce, "Autar mami, ni ma haka ido na ke sanarwa zuciyata Ummi." Da sauri suka kalle shi. To daga jiya zuwa yau dai sun saba da yayi magana a fisge, sai dai bai kuma ƙara yin wata ba. Duk maganar da za a yi mishi yana faɗa haka, shi kuma ya juya ya fita. Da sauri Jalal ya bi bayan shi. A fan kuwa a hankali ya miƙe ya fita ya nufi falon Hajjiya Mama. Jamil kuwa sashen Gimbiya Aminatu ya nufa. Shi kuwa Shek a hankali ya yunkura ya gyara zaman shi ya koma bisa kujera, kana ya kalli Junaina da ke tsaye tana gyara tarhan da ta yi wa ɗan kwalin hijab ɗin jikinta. Cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Wannan ɗayar ita ce Ummi." Da sauri ta matso kusa da shi, a hankali ta ce, "A'a, umminmu tana gida ba ta zo ba. Wannan Anti Amina ce, ƙanwar Dadde. Ɗayar kuma Inna Amarya, ɗayar kuma Adda Khadija, ƙanwar Adda Shatu ce."
Na fita kyau ko? Murmushi ya tare da cewa, "Sosai ma kuwa, ke mai zubin Larabawa." Wani irin murmushi ta tare da cewa, "Yes my Hamma, ka iya gayan gaskiya." Sai kuma ta juya ta nufi falon Shatu tana cewa, "Bari in je in ga addana da kyau." Da ido ya raka ta. Jamil kuwa yana shiga ya gaya wa Gimbiya Aminatu cewa wasu baƙi sun zo wurin Shatu da wata yarinya mai kama da mamansu. To fa wani al'amari ya sa Gimbiya Aminatu sanarwa Lamiɗo haka, da kanshi ya ce ta je ta musu sannu da zuwa. Ya Jafar kuwa yana shiga falon shi ya samu Juwairiya na tsaye. A hankali ya ja hannunta suka wuce bedroom ɗinsa. Haka nan ya ta maimaita kiran sunanta tana amsawa. Shi kuwa Jalal juyawa ya fita. A fan kuwa a hankali ya kalli Hajiya Mama cikin sanyi ce, "Mama, 'yan uwan Shatu sun zo, sai kin ga wata yarinya mai kama da mamanmu, ko muryar su iri ɗaya. An jima ki je ki ganta." Cikin tsuke fuska ta ce, "To uban marasa zuciya, kullum kai ke ce mini in je in je ne." Da sauri ya kuma juyowa ya kalli Rumaisa yayar shi da ke jan dogon tsaki tare da cewa shi bai san damuwar mutane ba da kishin uwarsa. "Kana da rashin kunyar da yarinyar nan ke mama, kake wani cewa ta je ta ga 'yar uwarta." Idan shi kuma juyawa kan maman tasu jin tana cewa, "Bar shi sakarai, ni ko 'yar da aka haifa ma ban je na gani ba, bare wata can baƙuwar ba hillata na daji." Cikin sanyin jiki ya ce, Daga nan bai kuma cewa komai ba, bai san komai akan makircin mahaifiyar tashi ba. Iya sanin shi tana son su ya Shek fiye da yadda take son shi, sai dai wasu lokutan yana zargin tana da wani manufa a kansu. A hankali ya miƙe ya fita ya nufi fat ɗinsa. Ita kuwa Hajiya Mama cikin fidda numfashi ta kalli Rumaisa tare da cewa, "Sai gobe zan je duba ya jaririyar, kuma zan je da garin batur, tabbas zan zuba mata shi a baki tana haɗewa, zai tsitsinka wa 'ya'yan hanjinta ta mutu kowa ya huta, shegu masu yawan haihuwa." Can cikin jin daɗin haka Rumaisa ta ce, "Daidai kenan." To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.